أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau wannan ita ce halka ta 252 cikin littafin babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah subhanahu wa ta'ala iji kansa, Allah kai masa rahama. Kafin mu shiga cikin littafin Taqiyuddin Hilali, ya zamanto ita ce halka ta 252 daidai. A ko bari sai ƙarshe ne in faɗa maganan akan bari faɗa a ƙarshe ka tuna mu. A dama shiga cikin littafi kai tsaye. Malam ya ce wa azkuru huna, zan ambatan maka a nan, wal asafu, baƙin ciki, ya huzzu fi nafsi, wato yana motsawa a cikin raina, anna fi biladina Sijil Masata, a garin mu Sijil Masata, fil waqtil hadir, a yanzu, domin mun lissafa ya kai shekara 30 da wani bakwai da barin duniya. Akwai dajjalan, wani dujal, bataccen mutum kenan, yaftazzu amwalan nasi, yana wato wa yana rarakar dukiyar mutane, wa ya hatiku a gara da sannan yana keta mutuncinsu, bida'awa annahu min ahlil baiti wa min al-awliya, da da'awar cewa shi yana cikin Ahlul Baiti kuma shi yana cikin waliyan Allah. Kun san ƙaunar mutane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunarsu ga Allah, wannan tasa duk abin da aka zo aka raba shi ga Allah ko annabi sai a cuci mutane da shi. Abin da yake janyowa kenan, musamman Ahlul Baiti, dan duk wanda ake so a cuce shi to sai an ɗaga maka wani, daga ƙarshe an ce maka jikan annabi ne, sannan sai a kwashe ma ƙafafu. Haka ake. Yanzu a Kano fa akwai unguwa sunanta Sokoton, unguwar Sharifai. Wai duk wanda ka gani waye a cikinta? Wai sharifi ne, wai jikan annabi ne. Sannan wannan yaron da ya zagi annabi kwanan nan fa, wai shi ma sharifi ne ko ba sharifi ba ne? Ana ji kaman a cikin sunansa akwai sharifo, sharu ne, sharu. In ba damfara da fi wannan ba, wai unguwa guda, wai duka unguwa, wai duk jikokin ma'aiki ne, duk jikokin ma'aiki ne. Rufi a anhum alqalam, wai an ɗauke musu alƙalami, su duk laifin da suka yi ba a rubuta masa zunubi. Yaf'aluna ma yasha'una min al-muharramat, suna aikata duk abin da suka ga dama na haram. Wa yatrukuna kullal fara'id, suna da dama wajen dukkan barin wani abu da yake na farilla ce. Wa minha, yana daga cikin as-salawatu, salloli. Wa hum mahbubuna inda Allah, tare da haka kuma su ababan so ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akbarani, ya ce ya bani labari, amirul mintiqati, shugaban wannan yanki shine Muhammad bin al-Mahdi al-Alawi rahimahullahu, wa Hakim as-Sudali as-sayyid al-kabir alladhi kana bi Raisani, ثم نقل أنهما وجد عند هذا الدجال، ثم نقل سنن إن نقلت cewa da Hakim wa akbarani amiru, sannan sai thumma naqala anhuma, sannan sai suka nakalto daga wajensu, wajada, sun samu, inda hadha dajjali, a zan wannan bataccen mutumin nan sun samu 15 mar'atan, mata guda 11, aqada alaihinna kullihinna aqdan nikahil fasiri, ya kulla aure batacce. Yanzu da Allah ku kalli wannan na Nejan nan da ya mutu, mata nawa yake da shi? Ko da ya rasu ba ya fi mata 80 da wani abu.
Da wajen huɗu ne ko da bakwai.
Eh.
Da huɗu ko da bakwai.
Kuma wai saboda rashin mutunci ya yi da'awar wai a kawo mai inda Ƙur'ani ya nuna cewa abin ba zai yi ba.
Kuma ku je ku bincika da zuwa ga yake da intisabi. Yana da alaka da wannan tsubbace-tsubbacen wanda asali daga can ake samo shi. Wa jama'ahunna fi baitin, kuma ya tara su a gida ɗaya. Faqada alaihi, sai suka yi hukunci gare shi, wa sajanahu, suka kai shi kurkuku. Haka ma bisijni hakimus sudadi as-sayyidul kabir. Shi wannan Hakim din wanda aka yi masa hakimus sudad as-sayyidul kabir, wa nafadahu al-amir sayyid Muhammad bin Mahdi. Da wannan alƙalin yi hukunci, da wannan ya hukunci, wannan ya zartar. Sai ya ce to qala li hakimus sudad, sai shi wannan Hakim as-sudad din sai ya ce inna dajjala inda ma hubisa, shi wannan dujal din mutumin lokacin da aka tsire shi, waje ita na zo a tafaqquduhu, ina bincike a kansa. Qala li, sai ce min abitu kulla lailatin fi baiti. Sai ce wai shi yana bacci ne a gidansa kullum. Kamar yanzu mutum ya laifi a kai shi prison a kulle shi, sai ka je ka same shi, sai faɗa maka ai ni ko da kaga an kawo ni nan a tsare, billahi lazi ina nan ne ka, amma in kun tafi ni ba a nan nake kwana ba, kuna tafiya in dare ni ma koma gida nake in kwana, saboda tsabar karama in gari yawa sai in sake dawo, in kun zo za ku ganna nan. Sai faɗa mai haka. Ya ce ƙala, sai ce fa akhastu miftah as-sijn, sai na ɗauki mukullin kurkuku, wa ja'altuhu fi jabi, sai na sanya shi aljihuna. Wa qultu lid-dajjal, sai na ce wannan bataccen mutumin, in kunta tastati'ul khuruj, idan kana iya fita, faqad samahtu laka bihi, tuna maka izini, fakhruj wa baqa fi baitika. To daga yau in dai da gaske ne maganar da kake faɗa cewa kana fita ka je gida, yanzu dai ga mukullin na kulle na tafi da shi, ni kuma na maka izini in dai ka fita daga yau ka tafi gida, to ban buƙata ka dawo kurkuku, kai zaman ka a can, wala tarji ka dawo. Fa innani la ab'athu ahadan fi talabik, wallahi ba zan aika kowa ya nemo min kai ba abadan har abada. Yace summa ja'a al-khabaru, sannan labari ya zo mana bi anna Dajjal qad mata, ce wannan dujal din mutumin ya mutu. Fa arahu Allahu al-ibada min sharrihi, Allah ya hutar da bayi daga sharrinsa wannan dujal. To haka suke duk da sunan karama da waye aka hallaka mutane. Yace wa akbarani sultanu sabiq, shugaba wanda ya gabata ya bani labari, Maulaya Abdul Aziz, qala fi ma'arid shuyu'il khurafati, ya bani labari wajen bujjiro da yaduwar abin da yake khurafat ne, wa rawajid dajajili ko wa rawajid dajili, da kuma ainihin wato abin da yake ya matsawa ne na waɗanda suke dujalai mutane, la alal amma, ba wai akan gama garin mutane mafakan, a'a, bal alal khassati min al ulama'i, wanda ake ganin ma gama garin ba gama gari ba ne, malamai in aka samu irin waɗannan dujalawan sai ka samu abin yana da tasiri a kansu. Qala, ya ce ja'ani faqihun mashhur, wani wanda ya san fiqhu sananne ya zo gurina, ismuhu al-Khassasiyu. Faqala li, sai ce mun ya sayyidi, ya shugabana, kada zaharat karamatun azimatu, wallahi wata karama ta bayyana fa fi darihil wali salihi, a kabarin wani waliyi babban mutumin kirki, shine Abul Abbas as-Sabti bi Madinati Marrakesh. Yace na ga wani abin karama ya bayyana a kabarin wannan waliyi, fa nuhibbu an tushahidaha, muna so ka je ka gani da idan ka kiri da muzu. Fa qultu, sai na ce wa ma hiya, wannan karamar da kake cewa ta bayyana a kabarinsa wace irin karama ce? Fa qala, sai ce inna tabuta, akwati almansub wacce aka kafa ala dari hadal wali, a kabarin wannan wali, yartafi kulla lailatin, to za a ga wato kowane dare akwatin ya dago, ba'a da gurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, ila saqfi, har zuwa sama. Ma'ana bayan rana ta faɗi, akwatin da aka saka mutumin a ciki aka binne shi, sai a ga akwatin ya ɗago ya yi sama. Waya baƙa mu'allakan, kuma akwatin zai ci gaba da zama a raci fil hawaii, a saman iska. Waya baƙal ƙabar makshufan, ƙabarin zai buɗe tulan laili, tsawon dare, hatta idza tala'at shamsu, sai idan rana ta bullo, nazalat tabutu, sai kuma nan akwatin sai ya sake sauka.
Fansabba alal qabri kama kana, sai sauka akan kabarin kamar yadda yake. Wannan ita ce karama shi wannan waliyi. Kullum akwatin da ke kabarinsa zai fita ya sama, ana kallon shi kabarin ba komai. Da rana ta bullo sai ya koma cikin kabarinsa sai ya zama sa. Don haka dai mana ya koma gida mana ya ci gaba da harkokinsa mana. To wannan shine abin da suka ce wai akwai wata karama, dan Allah ya zo ya gani. Qala, sai ce, fa qultu lahu, sai na ce, ayyuhal faqihu, ya kai faqih, anta shahadta zalika, kai kaga wannan da idanka? Kai da ka zo kana ban labari haka kake cewa in zo in gani, kai tsakaninka da Allah ka gani? Fa qala la sayyidi, ya ce a gaskiya ban gani ba, walakinahu khabarun mutawatir, sai dai labari ne da ya zama mutawatiri, ya yaɗa a gari, kowa ya san shi, amma ba mutawatiri. Yace haddathani bihi kasirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane sun bani labari, alladhina la ashukku fi sidqihim, wanda ni bana kokonto wajen gaskiyarsu. Qala, sai na ce, sai ya ce, fa qultu, sai na ce lahu, idhab, ka tafi, wa ana ujahhizuka bi kulli ma tahtaju ilayhi, ni zan baka abin da zaka shirya kai tafiyan nan, duk abin da kake buƙata, in ji Taqiyuddin Hilali. Wa mqus inda darihi, kai ka je ka zauna a wajen kabarin, min qabli ghurubi shamsi, tun kafin rana ta faɗi, ila tulu'iha, zuwa lokacin da za ta bullo, lailatan aw akthar. Yace ka je ka zauna dare biyu ko yafi dare biyu, ka je kai haka. Yace fa idza shahaddat tifa'at tabuti, idan kaga akwatin ya dago da idanka, farji ilayya wa khabbirni bi, ka dawo ka bani labarin ga abin da ka je ka gani. Fa innani usaddiquka, to a lokacin kai idan ka je ka dawo na tambaye ka, ka rantse min da Allah kai ka ce ka gani, sai in gasgata ka. Wala hajata li an ushahidahu bi nafsi, kai kuma yanzu siƙa ne gare ni, ban buƙatar sai na je na gani da kaina. Yace qala, fa qultu, sai nace, ma wara aka ya Isamu? Fa qala ya sayyidi rafaqtuhu layaliya adidatan. Da ya dawo sai na ce maka, me ka taho da shi na labari ya Isam? Fa qala, sai ce, ya sayyidi rafaqtuhu layaliya adidatan, wallahi na je na abokanci wannan kabarin wasu darare, falam ushahid shi, ani dai kan ban ga komai ba, komai wallahi ban gani ba, ni na je komai ban gani ba. Fa qultu lahu, sai na ce masa, kuntu a'lamu hada, ya ce na kasance na san wannan, wala ashukku fihi, ni bana kokonto akan shi, hina haddathani bi hadhihi alqissa almukhtalaqa, lokacin da ka bani labarin wannan kissa ta ƙarya. Walakin ni ahbabtu an tushahida al'amra, ni ina so ne kai ka je ka ga al'amarin bi nafsika, da kanka, hatta la taktarra bima yushi'uhu al-juhalu. Shi wannan fa malamin fiqhu ne, ya san addini, amma ka zo ana bashi labari aka ce akwai kabarin wani waliyi a can wani gari. Shi wannan waliyin idan dare yayi, da zarar rana ta faɗa, akwatin da ke kabarinsa wanda aka rufe shi, sai akwatin ya tashi sama da shi waliyin, sai kabari ya zauna babu komai. Da aka sai rana ta bullo, sai akwatin ya sake komawa kamar yadda yake. Kuma sai shi wannan malamin fiqihun su ya yadda. To shine sanda suka haɗu da Taqiyuddin Hilali, yake ba Taqiyuddin Hilali labari, sai ce to abin da ya kamata kai ka je ka dubo da kanka ka gani. Yace wa anta faqihun, kai malamin fiqihu ne, yaktadin nasu, mutane suna koyi bika da kai. Fa idza kunta ta'taqidu mithla hadhihi ad-dalalati, idan irin ka da suke karantar da fiqihun addini suna ƙudirce irin waɗannan abubuwan na kurafatu da camfe-camfe, fa ma za na ƙulu fil juhali, to ragowar mutane jahilai wanda ba su san Allah ba suna so a karantar da su ne, to ya kuma me za mu ce a kansu? Kuma za ku ga ɓata wani lokaci haka take, yana cikin musifarta. To shine malam yake cewa wal hikayatu fi hadha kasiratu, irin wannan hikayoyin in za a kawo maka su, wani abu kaza ya faru da shi, wani abu kaza ya faru da shi, tana da yawa. Wa hikayatu sahibul jawahir, hikayar da mai Jawahirul Ma'ani ya kawo fi shahanul qutub, a cikin sha'anin qutubi, qutubul juhal, wannan qutubi ne na jahilai, kama sammahu Shaykhul Islam Ahmad Sheikhul Islam kama sammahu Sheikhul Islam Ahmad bin Taymiyya rahimahullah, hiya min jins hadhihi hikayat. Kamar yadda Ibn Taymiyya ya ambata, wannan yana daga cikin jinsin irin waɗannan hikayoyi. To ga wata hikaya nan mai Jawahirul Ma'ani zai kawo. Sai ya ce ƙala mu'allifu Jawahirul Ma'ani, mai littafin Jawahirul Ma'ani ya faɗa a mujallali na 1, shafi na 215, tambaya ta 9, fima ya ta'allaku bil qutbi aidan naqilan an shaykhihi Tijjani, cikin abin da yake da ta'alluki da qutbi, cikin abin da ina kalto daga shehunsa Shehu Tijjani, fil kalami alal wahayi, a cikin magana akan wahayi, wa aqsamihi, da kuma kashe-kashen wahayi, ma nasu ga maganar da yake faɗa. Summa sannan ya ce li ta'alam, ka sani, anna man tajalla Allahu lahu bisirril masnun, duk wanda Allah ya bayyana gare shi da sirrin da yake boyayye ne, wal ghaibil maknun, da gaibin da yake ajiyayye ne, usima min al ma'asi, an tsare shi daga sabo, bi kulli wajhin, ta kowane fuska, wa bi kulli itibarin, ta kowane ɓangare na lura. Fala ta ta'atta minhu al ma'siyatu, saban Allah bai ma shiriwa zuwa gare shi, allati hiya mukhalafatu amrillahi ta'ala, wanda yake shine saban Allah, sarihan aw dimnan, a bayyane ko a ɓoye. Walaysa lahu fiha illa al-ismatu min mukhalafati amrillahi ta'ala, ba shi da wani abu a cikin tafaci ya samu kariya daga barin saba umarnin Allah. Walida, saboda wannan ne, sabatatul ismatu, isma ta tabbata linabiyina, linnabiyina, ga annaba, wa fi dimnihim al-aqtab, cikin wa'anda ya kunsa cewa ba sa yin kuskure akwai al-aqtab. Walam yusarrih bihim sallallahu alaihi wasallama fi qawli haythu qala, amma annabi bai fito kuru-kuru ya faɗa ba lokacin da ya ce la ismata illa li nabiyyin, faqad satara al-aqtaba hunaka, babu isma sai ga annaba. To a lokacin ya ɓoye kutubai ne a nan, min kaunihim la tu'rafu maratibuhum, saboda kasancewar su kutubai ba a san maratib ɗinsu ba. Wama akbar Allahu al-khalqa biha, da abin da Allah ya ba halittu labari da shi. A ane bi martabatul aqtab, ina nufin martaba na kutubai ba a sani ba. Wala wasala al-ilmu ilaihim biha fa hiya maktumatun lidhalika. Hakanan wala wasala al-ilmu, ilmi bai sadu ba, ilaihim, zuwa gare su, biha, ga wannan matsayin nasa, fa hiya maktumatun lidhalika, da haka ita abun boyewa ce ga wannan. Lam yusarri, bai bayyana ba, bi ismati ahliha sallallahu alaihi wasallama, ga rashin kariyar ma'abuta ita. Sai ce lakin sirru masnun, wannan sirrin wanda yake ɓoye, mani'ul liman zaqahu an ya asillaha, ba zai yiwu ba ga wanda ya ɗanɗane shi ya saba ma Allah tarfata ainin, ko da ƙiftawar ido. Wa amma man adahum, amma wa'inda ba su ba, min siddiqina, daga cikin siddiƙai, akwai siddiƙai wanda Ƙur'ani ya faɗa akwai su. To siddiƙan da Ƙur'ani ya faɗa da martabarsu da matsayinsu ba shi ba ne siddiƙan da su innan suke nufi. Fala ismata indahum. Sai yake cewa alladhina nazalu an rutbatihim, wayanda suka yi ƙasa da martabar wannan. Inda zaka gane wannan kuɗuban da ake magana ƙarya ne, babu su a martabar da Alƙur'ani ya faɗa wajen daraja, ya ce kuma wa'annan su ne abokan annaba wajen tafiya. Ba akwai wa man yuti illaha war rasula ba, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, zalika al-fadlu min Allah. Wannan falala ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka fala ismata indahum, su siddiqai babu isma a wajensu, amma kudubai akwai. Wa tajri alaihim al-aqdaru kama tajri ala ghairihim. Sannan al-aqdaru, abubuwa na wato kaddarawa, suna gudanuwa a hannunsu kamar yadda yake gudanuwa akan waninsu. Kama qala Junaidu, kamar yadda Junaidu ya faɗa, haisu ƙila lahu, sanda aka ce masa a yaznil arifu, shin arifi Yana iya yin zina. Fa atraqa sa'atan, sai dan daga kansa wani lokaci, sun maƙala, sai ya ce: wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah ya zamanto kaddarawa abin kaddarawa. Wannan shine. To za mu ji Taqiyuddin Hilali yana faɗa, yana cewa qala Muhammad Taqiyuddin: hadhihi tammatul kubra, wannan kuma wata musifa ce babba. Wa hiya ad-di'a'u li ismati li ashkas al-mutakhayyilin al-mutasammin bil aqtabi. Kun ga yanzu wannan matsalar ka ja mata layi. Dirran da ka ce wa ɗan Tijjaniya, shin ka san maganan cewa su ma ƙuɗubai ba sa kuskure kamar yadda annabawa ba sa yi? To za ku yi ta tarka-tarka da shi. Wataƙila wani wannan maganan ma bai san da ita ba, kuma maganan akwai ta, ga ta a cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo da cewa ƙuɗubai ba sa yin kuskure. To shine Taqiyuddin Hilali ya faɗa, ya ce: هذه طامة أخرى هي ادعاء الإسمة للأشكاس المتخيلين المتسمين بالأقطاب الذين شاركوا الأنبياء، وإن سكي مشاركة النبوة في الإسمة وجل شرين كسكري. وكتم النبي صلى الله عليه وسلم هذا العلم، النبي أبوي ونن علم، ولم يبوح به لأحد، ببينا شقا كواما، حتى لأبي بكر الذي هو أفضل الصديقين، hatta Abubakar wanda duk wani siddiƙi wanda ba annabi ba ne shi, to sai na Abubakar yana gaba gare shi. Falam yakfihim addi'a'ul isma, bai ishe su ba da'awar rashin kuskure, lil aqtabil maz'umin, ga waɗannan kuduban da suke faɗa, hatta adafu ilaihi kitmanan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lidhalika, har sai da suka jingina cewa shi ma annabin ya ɓoye wani abu. To wannan magana cewa annabi ya ɓoye wani abu, to za ku ji ta gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mun fara magana halka ta
52.
252. To za ku ji gobe za mu kawo Albudurus Sudu, za ku ga inda suke magana ce akwai ilimin da Allah ya sanar da annabi, amma annabi ya ɓoye, bai bayyanar da ilimin ba. Za ku ji gobe. Don haka abu na ƙarshe da za mu faɗa, ‘yan uwa waɗanda suka ɗauki alƙawura, insha Allah daga yau idan muka sanar, to sai kuma gobe wanda suka turo kuɗaɗensu da buƙatunsu na alheri, mun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sanin buƙatun da suke da shi. Allah ta'ala ya biya musu buƙatunsu don tsarkin sunayensa. Duk kuma wanda yake saka kuɗinsa a cikin wannan asusu don aikin addini, to muna roƙon masa Allah, in yana da damuwa Allah ka yaye masa, in yana da matsaloli Allah ka yaye masa ainihin wato matsalolinsa. A akawun na wannan mu'assasa ɗin 0027 ne 332918 ne. Sunan bankin Stanbic IBTC, sunan akawun ɗin As-Sahabatul Kiram. Idan ana buƙatar lambobin waya da za a kira ko tuntuɓa ko ba da shawara akan abin da ya shafi wannan da'awa ɗin, akwai 08023288069. Sannan akwai 080 sai 30975292. Sannan akwai 080657186 sai 70. Sannan akwai 08037839450. Daga ƙasar Nijar, wanda da za su aiko da saƙo zuwa ga wannan mu'assasa ɗin, kuma saƙon da za su aiko in suka bayar ga wannan za su ba kamar mu suka ba, akwai 9697 sai 3066, Alhaji Hamisu Ibrahim. Sannan a Ghana, mutanen Ghana sun aiko kuɗaɗe zuwa ga wannan ma'asasa ta hannun Alhaji Nasiru Abdulrahman, Allah ya saka masa da alheri.
Da haka duk abin da ya shafi da'awar mu, in ana buƙatar ƙarin bayani, ana iya tuntuɓa shi ɗan uwa Alhaji Nasir Abdulrahman, 0244393, sai 754. Sannan akwai a Benin, 97989206. Sannan akwai wannan namban wayan ɗan uwa Malam Muhammad Kabir kenan. Sai Abubakar Ali, Malam Abubakar Ali, 92727230. Sai kuma daga Barra, Malam Haruna Ɗanladi daga Kamaru, 9 a 6509769 sai 60. Allah ta'ala ya saka da alheri, Allah kuma ya ba da ikon taimakawa. Wanda suke ba da kuɗaɗensu, Allah kai musu albarka, ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Za mu ainihin wato tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.